Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka Kin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Abul Sihiri da Jarumi Nusubul Ashman suka zaƙe damtse iya ƙarfin suka rinƙa kaiwa juna mugayen hare-hare masu tsananin haɗari. Da sa'ad da takuban nasu suka haɗu kuwa, ruwan wuta ne ke tartsatsi yana zuba. Kuma duk abin da suka samu da takuban tasu ta ƙare, sai dai da gargaje ko ya narke tamkar yadda ake narkar da ƙarfe a wajen sarrafa shi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka yamutsa kogon bautar gaba ɗaya ya fara rugurgujewa. Idan duwatsu suka rikito daga sama, sai ka ga sun danne su Jarumi Nusubul Ashman sun lulluɓe su. Amma da zarar sun yi girgiza, sai ga sun taso sama sun ci gaba da bakin artabu. Haka kuma duk sa'ad da aljani Abul Sihir ya samu nasarar saran jikin Jarumi Nusubul Ashman, sai dai ka ji kamar ƙarfe ya sara, ko ƙwarzanewa jikin baya yi bisa yardar Allah. Idan kuwa Jarumi Nusubul Ashman ya sari aljani Abul Sihir, ko da ya tsarge shi gida biyu, sai ya ga jikin ya koma ya manne kamar ma ba a taɓa saransa ba. Suka ci gaba da artabu. Abinda ya ɗaure Jarumi Nusubul Ashman kai kenan, ya kama tunanin zuciya ce a cikin ransa. Shin me yasa ban samu nasarar kawar da wannan kafiri ba farar ɗaya ba, alhalin na san na samu nasarar saransa har jikinsa na darewa? Abinda Nusubul Ashman bai sani ba shine yanzu haka ba da aljani Abul Sihir yake wannan yaƙi ba, da Abul Sihir na tsafi yake yaƙin. Shi kuwa na gaskiyar ya ɓuya a can bayan wani kogon dutse yana hangen su, yana jira ya ga yadda yaƙin zai ƙare. Ko da Jarumi Nusubul Ashman ya ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, suna ta ƙara fafatawa har zuwa tsawon lokaci babu wata nasara, sai ya shammaci aljani Abul Sihir ya tuba masa wata addu'a ta musamman. Nan take aljani Abul Sihir ya kama da wuta ya babbake, yana kururuwa da ƙaraji har ya ƙone ƙurmus ya zama toka. Faruwa hakan ke da wuya sai ya ji dariya aljani Abul Sihir ta cika kogon dutsen gaba ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya kama yoge-yoge da dube-dube. Zulum sai aljani Abul Sihir ya bayyana a nesa da shi kaɗan yana mai ci gaba da ƙyaƙyata wannan muguwar dariya. Daga can sai ya haɗe fuska ya nuna Jarumi Nusubul Ashman da ɗan yatsansa na hagu ya ce, "Kai yaro, ka sani cewar faɗuwar giwa ba ƙaramin aiki ba ne. Muna jarraba ka ne da iyakar tsagwaron ƙarfin sihirinmu tun daga farkon wannan gumurzun namu. Ba da ni ka yi gumurzun ba, da jamuna ka yi gumurzu, wanda na haɗa shi ta hanyar ƙarfin sihirina na turo maka shi. Yanzu za mu fara yaƙi ni da kai, inda zan yi amfani da tsagwaron ƙarfin dantsena da kuma ƙwarewa ta da sanin makamar yaƙi." Ko da gama faɗin haka sai aljani Abul Sihir ya fiddo wani dogon mashi daga bayansa wanda ƙarshensa wata lafceciyar adda ce mai faɗi da kaifin gaske. Kawai sai ya girgiza mashin gami da kwarara uban ihu, sannan ya farfaɗo da matsanancin gudun tsiya zuwa kan Jarumi Nusubul Ashman, suka sake rugunsumewa da azababben yaƙi. Wannan karan dai sai da masifar ta fi ta farko, domin ƙasar gurin ma darewa ta rinƙa yi tana haɗe gidajen arnan dajin. Wuta kuwa ta rinƙa fallatsi daga jikin dutsen kogon bautar tana fantsama cikin daji tana haddasa guguwar gagarumar gobarar daji. Al'amarin da ya firgita dabbobin dajin kenan, suka kama guje-guje da koke-koke suna shigewa cikin ramuka suna ɓuya. Amma nan ɗin ma sai su ji babu wani sauƙi, gudun gara suka yi suka faɗa gidan zago. Bisa dole suka rinƙa fitowa suna rugawa zuwa cikin dajin ba tare da sanin inda suka dosa ba. Tsuntsaye ma da suka rinƙa sauya sheƙa suka ga ba sauƙi, sai suka rinƙa yin hijira zuwa can waɗansu dazuzzuka da ke nesa da wannan waje. Sai da aka shafe sa'a 4 ana wannan artabu tsakanin aljani Abul Sihir da Jarumi Nusubul Ashman, har ya zamana cewa makaman na sun dakushe sun lallauye, amma ɗayansu bai sami nasarar komai ba. Da tsanani ya tsananta da kan suka saurara da iyakar juna suka ja da baya, kowa ya jifa da makaminsa. A sannan ne aljani Abul Sihir ya sake bushewa da dariyar mugunta.
Kuma ya dunƙule hannayensa masu kama da bishiyar kuka. Ya dubi jarumi Nusubul Ashman ya ce, "Yanzu ne za mu gwada 'yar ƙashi domin a bambance tsakanin aya da tsakuwa." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai duk su biyun suka rugo da gudu suka bangaji juna da ƙirji. Ƙarar buguwar ƙirazan nasu ta cika kogon dutsen tamkar ganga aka buga, amma ko gezo ɗayansu bai yi ba, kai ka ce ƙarafa ne suka haɗu. Al'amarin da ya matuƙar girgiza aljani Abul Sihir kenan, domin a tarihin sadaukantakarsa ko dutse ko ƙarfe idan ya bangaje shi da ƙirjinsa sun gama rugurgujewa kenan, amma yau gashi ya bangaji ɗan adam mai ƙashi da tsoka bai yi komai ba. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya tattaro ƙarfinsa gaba ɗaya gabza Nusubul Ashman wawan naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da jarumi Nusubul Ashman ya yi sama tamkar an harbo shi daga cikin baka, ya gwari da bangon dutsen kogon ya faɗo ƙasa tim, amma sai miƙe zumbur kamar sufurin ya farfado da azababban gudu ya tashi sama ya doki ƙirjin Abul Sihir da ƙafarsa guda. Duk da tsananin girma da jarumtaka gami da juriya irin ta aljani Abul Sihir, sai da hima ya sama ya rabu da ƙasa, ƙeyarsa ta bugu da dutsen kogon har wajen ya fashe jini ya fallatsi, ya faɗo ƙasa tim a ɗimauce. Ko da ya shafa kansa ya ji jini, sai ransa ya ɓaci matuƙa, zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin takaici. Ba komai ne ya haddasa masa hakan ba, face ganin an karya masa lagonsa da tarihinsa na jarumtaka. A iya rayuwarsa da ya yi ta yaƙe-yaƙe da yawa bai san iyakar adadi ba, amma ba a taɓa ko da ƙwarzanar fatar jikinsa ba. Shi kaɗai yake yaƙar gari guda na aljanu ya tarwatsa su ya kashe na kashewa, masu gudu su gudu, kuma komai yawan dakarun yaƙi na aljanu ko mutane in dai suka yi gaba da gaba da shi sai ya ƙarar da su ko da za a kwana 1000 ana yaƙi ba tare da ya gaji ba, kuma ba tare da an sami nasarar yi masa rauni ko guda ɗaya ba, sai dai a gudu a bar shi a filin daga. Cikin tsananin fushi aljani Abul Sihir ya miƙe tsaye ya buɗe hannayensa ya kama kwarara uban ihu wanda ya haddasa ci gaba da rugurgujewar kogon dutsen. Ba shiri jarumi Nusubul Ashman ya rinƙa tsalle-tsalle yana kaucewa duwatsun da ke faɗowa a ƙasa don kada su turmushe shi. Haka dai Abul Sihir ya ci gaba da wannan ruri da kururuwa har sai da kogon dutsen ya rushe gaba ɗaya, ya zama na cewa sun bayyana a fili ƙarara. Amma kuma wani babban abin mamaki shine wannan kwatarniya wacce ke ɗauke da ruwan Samsal Bahar babu abin da ya same ta, ko tsakuwa ɗaya ba ta faɗa cikin ruwan ba, alamar cewa aikin sihiri ne ya yi aiki. Ko da aljani Abul Sihir ya ga kogon da ake yi masa bauta ya rugurguje gaba ɗaya, ya baje, amma ga maƙiyinsa a tsaye a gabansa wanda ya yi sanadiyyar rugujewar kogon, sai ya sake daka tsalle daga inda yake ya dira a kan jarumi Nusubul Ashman ya turmushe shi a ƙasa ya ta gabza masa naushi a sassan jikinsa. Duk da cewar jarumi Nusubul Ashman yana da ƙoƙarin kare rubdugun naushin, amma sai da aljani Abul Sihir ya rinƙa samunsa. Nan da nan ya kumbura wa jarumi Nusubul Ashman fuska da jikinsa, ya haɗa masa jini da majina. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya ji dukan ya yi yawa, kuma idan aka ci gaba da dukan nasa a hakan za ta kai ga cewar ko motsi ba zai iya yi ba. Kawai sai ya sake ƙwalla kabbara da ƙarfin gaske, ya yunƙuro ya taso sama yana mai cafkar maƙoshin Abul Sihir ya ɗaga shi sama da hannu ɗaya. Nan take idanun aljani Abul Sihir suka zazzaro kuma suka kaɗa suka yi jawur, ya fara kakarin mutuwa. Ko da ya ga hallaka muraran sai ya tsokane wa jarumi Nusubul Ashman idanu da tsinin faratan hannunsa. Ba shiri jarumi Nusubul Ashman ya saki wuyansa ya yi wurgi da shi can gefe ɗaya a lokacin da ya ji wani irin mugun yaji a cikin hannunsa kuma ganinsa ya ɗauke ɗif. Take Nusubul Ashman ya karanta ayatul kursiyu ya tofa a kan hannayensa sannan ya shafa a kan idanuwan. Take idanuwan na suka buɗe sarai tamkar wani abu bai taɓa samunsa ba. Cikin matuƙar mamaki aljani Abul Sihir ya miƙe zambo ya sake rugowa da gudu zuwa kan jarumi Nusubul Ashman, suka ci gaba da naushi da bugun juna da hannaye da ƙafafuwansu. Bisa mamaki sai ƙarfi ya zo ɗaya ya zama na cewar kowa yana jin jiri. Tun suna tsaye sai da suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu, amma ba su fasa ci gaba da naushin juna ba. Har ya zama na cewa hancinsu da bakunansu duk yoyon jini suke yi.
Kuma kowannensu layi yake yi kamar za su bingire ƙasa, amma saboda naci da taurin rai sun ƙi su kai ƙasa. Ana cikin haka ne aljani Abar Sihir ya yi wani irin lamɓo na ƙarya a lokacin da jarumi Nusubul Ashman ya gabza masa wani wawan naushi a baki, wanda ya sa haƙorinsa guda ya yi fitar burgu tare da furzar da jini. Aljani Abar Sihir ya kife a ƙasa da rubda ciki kamar ya suma. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya juyo da fuskarsa domin ya ga ya mutu ko bai mutu ba, kawai sai aljani Abar Sihir ya caka masa faratan yatsunsa guda biyar a ƙirji. Take faratan suka nutse kuma suka bullutso ta gadon bayansa a lokacin da ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode. Kin Bashir Abdul.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.